Kwanciyar hankali a gidansa, ya samu peace of mind, absolute peace and tranquility. Idan ka ga ango a gigice, amarya ta rikita masa lissafi, to ba a cimma makasudin aure ba. Da akwai angon da zaka samu ya zo ma ya kasa shiga gidan, ya riƙe azara a ƙofar gida yana karanta wasiƙar jaki. In ka ce ango ka sha mai, ya ƙara haɗa fuska, don ya san shi ba mai ya sha ba, shi sunansa ango ka sha matsala. To kaga makasudi, manufar aure ba a cin mata ba. Abinda ake buƙata, mace a gida ta ba miji natsuwa da kwanciyar hankali. Kaga mutum yana naman ƙeya, shi ba honorable ba, shi ba, shi ba, shi ba, shi ba, amma kuma idan ka kalle shi lafiya kalau, saboda natsuwa da wata baiwar Allah ta bashi a cikin gida. Shi yasa aka ce me? Litaskunu ilaiha. Sai Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sai Allah ya sanya zurfafaffar soyayya da tausayi a tsakaninku. Aure ana gina shi akan abu biyu, soyayya da tausayi. Shi yasa musulunci bai da auren dole ba. Saurayi, kar ka kuskura ka aure yarinyar da baka kaunarta, hatsari ne, bai da bambanci da ka fada rijiya. Yarinyar da baka so kar ka aure ta. Kamin ka aure yarinya ka tabbatar kana kaunarta. Kada ku tilasta yarinya ta auri saurayin da bata so, ku bar ta har Allah ya kawo mata wanda take ƙauna, mutumin kirki da zai iya riƙe ta. A auren dole matsala yake haifarwa, shi yasa tun farko addinin musulunci ya ruguza shi. Ana so tsakanin amarya da ango a samu ƙauna da soyayya. Kai, soyayya har a soye ma ba matsala ba ne cikin soyayyar aure, a ci gaba da yi. Shi ne waje ala bainakum mawaddatan, sai Allah ya ce wa rahama, sannan kuma da tausayi. Wato an gina aure akan tausayi. Matar tana tausayin mijin wajen tattalin duk abin da ya kawo da tausaya masa bisa wahalar ɗawainiyar rayuwa da yake sha. Mijin yana tausaya wa matar, yana tausaya mata a lokatan da tafi buƙatar tausayi. Wasu lokatai tafi buƙatar tausayi? Malamai suka ce mace tana buƙatar tausayi a lokacin da ta zo gidanka tana amarya, an raba ta da 'yan uwanta da danginta da ƙawayenta, ba ta da kowa sai kai. To ka nuna mata soyayya da tausayi a daidai wannan lokaci. Yadda saurin sabo ne da ita, yadda har za ta saba da kai, ta saba da gidan, ta saje. Wata ran in ta je gidan mahaifin da sai ta ji ba ta iya zama, sai ta dawo ina? Sai ta dawo gidanka, saboda an samu kwanciyar hankali da natsuwa da soyayya. Aikin ka ne kai ango ka tabbatar da an samar da wannan. Ana so ka gwada mata soyayya da tausayi a lokacin da take jinin al'ada. Al'ada ce ta Yahudawa ƙauracewa matan su suna jinin al'ada. A addinin musulunci, yayin da mace take jinin al'ada, lokacin take tsammanin zaka kyamace ta, to gwada mata soyayya da tausayi fiye ma da lokacin da take tsarki. Wannan zai ƙara mata kwanciyar hankali. Lokacin da bata da lafiya, nuna mata soyayya da tausayi. Bata da lafiya, wancan lafiya kai na ke ciwo, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, was sama'i zati rajai. Ka dan matso da ita kusa, ka dan tattaba kan, ka ce ai ko ga kan naki yayi dumi, ka Allah ya baki sauƙi. Kin san ba na son in ji baki da lafiya, wallahi da na ji baki da lafiya duk hankali na sai ya tashi, sai in gigice. Da na san yadda zan cire ciwon kan nan naki in dawo wa kaina, wallahi da an gama. Ni in ɗauki nauyin ciwon kan yafi mun sauƙi, bari in je in samo miki magani. Sai ka ji ta ce a ina ji ba ya fara sauƙi, ba sai ka tafi ba. Kalmomin ƙauna da ka gaya mata ya fi ka kawo mata Panadol Extra a daidai wannan lokaci. Amma lokacin da ke gaya maka kanta yana ciwo, kace saurara, ba na son rashin hankali, kin gani nan a duniya na tsani rago mai rakin tsiya, saboda kaga ka zama sauna kira mani shashasha, ka ga saka da ku ta mutane. Ka nuna mata tausayi a lokacin da take mai ba ta da lafiya. Ka nuna mata tausayi da ƙauna a lokacin da take da ciki, saboda mace in ta ciki kyawunta yana raguwa, shaɗinta yana rikicewa. Da idan tana tafiya, tafiyar ma abun kallo ne, amma in ta ciki ya kai wata 8, ta yi tirtsitsi ta nan gurin, ta yi zama da ƙyar, tashi da dabara, ga tofar da yawu ga waye, a lokacin sai take tunanin zaka kyamace ta. A lokacin da ake so gwada mata ƙauna da soyayya, in zaka fita ka dan shafa cikin, ka dan sa kunnen ka, ka ce na ji fa kamar yana motsi, a yi dariya, ka yi mata bankwana, ka yi cikin bankwana, sannan ka kama hanya ka tafi. In ta dan yi ado, duk da adon bai karɓe ta ba, ka ce amma wallahi baki ga da kike kyau ba, ta ce ba na son zolaya. A cikin ranta ta ji daɗi, ta ji farin ciki. Ka nuna mata ƙauna da soyayya irin wannan yanayi. Na'am, ka nuna mata ƙauna da.
Da soyayya a lokacin da take cikin damuwa da baƙin ciki. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya shigo gida, sai ya samu matarsa Safiya tana kuka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙyale ta yi ba, ya matso kusa da ita, ya ce, "Ya ke Safiya, me yasa kike kuka?" Safiya kuka take yi, bata daina ba. Manzon Allah sai ya matso kusa da ita, sai ya kama hannayenta. Annabi yana kama hannayenta, hawayen da ke zuba, Safiya ta ce sai na ji hawayen sun ɗauke can kamar an ɗauke ruwan sama. Sai manzon Allah ya sa hannunsa mai albarka ya share mata hawayen da ke jikin idanunta. Ku ji ƙauna da soyayya irin ta mai gida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya share mata hawaye, ya ce, "Ya ke Safiya, me yasa kike kuka?" A lokacin bayan ta mai da numfashi, sai ta yi magana, ta ce, "Ai Aisha ce ta tsokane ni." Ta tsokane ki kamar yaya? Ta ce mun bintu Yahudi. Wasu malamai suka ce Hafsa ce, ɗaya ne daga cikinsu. Ta ce mun yar Yahude. Na'am, Aisha ba ƙarya ta ba, Safiya yar Yahude ce. Amma dai abin yayi wa Safiya zafi ko bai mata zafi ba? Yayi mata zafi, domin babanta, iyayenta Yahudawa ne. Sai manzo Allah ya kalle ta ya murmushi, ya ce, "Yanzu ke saboda ta ce miki yar Yahude shi ne kike kuka?" Ta ce, "Ya Rasulullah, abin ya mun zafi." Sai Annabi ya dariya, ya ce, "To idan ita bata san matsayinki ba, ke ma baki san matsayinki ba?" Ta ce, "Ya Rasulullah, ga mun matsayina." Ya ce, "Karki manta, a dukkan mata na ke ce wacce babanki annabi, babbanki annabi, mijinki annabi. Ga mun mai irin wannan daraja a duniya." Ya ce babanki shine Annabi Musa, ko ba shine baban Yahudawa ba? Kakai babbanki shine Annabi Haruna, mijinki kuma Annabi Muhammad. Safiya ba san sanar ta tuntsire da dariya ta rungume manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ji ɓacin nan da ke cikin zuciyarta ya fita gaba ɗaya. Kenan manzon Allah yakan tausaya matansa, ya nuna musu ƙauna a lokacin da suke cikin damuwa, suke cikin fushi. Shi yasa Allah madaukin sarki sai ce me? Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Sai Allah ya ce inna fi zalika, lalle a cikin zamantakewa ta aure, Allah ya ce la ayatin, akwai ayoyi masu yawa, ba aya ɗaya ko biyu ba, amma li qaumin yatafakkaru, ga waɗanda suke tunani. Malamai suka ce akwai ayoyi sun fi 1000 a cikin aure, sai ka yi tunani za ka riƙa gano su. Yanzu ya za ka gane aya da ke cikin aure? Yanzu bari ka ɗauki misali. Yanzu ka samu wani ƙato a unguwarku, ƙato da yake da nama sosai fari, ka kama hannun shi, ya za ka ji hannun? Katako katako, gatari gatari. Amma matarka watakila baka ce, watakila yan siririya ce, amma kana matsowa kusa da ita, kamin ma ka taba jikinta za ka ji wani electric shock. A ina bambanci yake? Naman ne ke da bambanci ko fatar? Ba ku gane akwai aya a ciki ba? Yanzu da za ku zauna da aboki ka kana hira, duk iya ba da labarinsa, kamin a kai ƙarfe 1 dare sai ka fara hamma, bacci ya fara ɗaukar ka. Amma tambayi ango in yana hira da amarya, wani lokaci sai na da ya kira a salatu bai sani ba. Ba shi zai baka mamaki ba, watakila ba ma ita ce take surutun ba, shi yake surutun. In ya zuba ya zuba, shi ne Zubairu. Idan ya kai full stop sai ta ɗan yi murmushi, sai ya guma tunta ya ɗan lotsa, sai ya ƙara jin ƙarfin gwiwa, sai ce ai baki ma sani ba, sai ya sake ɗaukowa daga farko. Me ke da bambanci? Haƙorin ne ke da bambanci ko me ke da bambanci? Wanda yake nuna maka akwai ayoyi masu yawa a cikin aure. Allah ka gafarta mana. Na'am, ana rama aya da karanta mana a Suratul Baqara, sai Allah madaukakin sarki ya ce uhilla lakum lailatas siyami rafatu ila nisaikum.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم.
Na'am.
هن لباس لكم وأنتم لباس لهن.
Dakata ana rama. Allah ya ce uhilla lakum lailatas siyami arrafasu ila nisaikum. Lailatas siyami, cikin azumin Ramadan da daddare, uhilla lakum arrafasu ila nisaikum, an halatta muku kukanciyar aure da iyalanku. Me ya kawo maganar matarka da daddare a watan Ramadan ya halatta ka kwanta da ita? Malamai suka ce farkon musulunci idan Ramadan ya zo to sai ka nada kafar ka, Allah ya kai mu ƙarshen Ramadan. Yadda bai halatta ka sadu da matarka da rana ba, to da daddare ma bai halatta ba. A wannan doka da tsanani take. Sai aka dan fara samun matsala, wasu suna tsallake wannan ka'ida, sai Allah ya kawo sauƙi.
Da rana bai halatta ka kwanta da matarka ba azumi, amma da daddare ya halatta kai kwanciyar aure tare da matarka. Allah mun gode maka, wannan ba karamin ni'ima bace daga wajen Allah madaukin sarki. To daga nan sai Allah ya wata magana da malamai sun rubuta littattafai akan wannan jumla ita kadai: hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ba malamin da zai iya tsayawa a awa 1 ko awa 2 ya iya fassara wannan jumloli guda biyu. Allah ya ce su mata hunna libasun lakum, su tufafi ne a gare ku, wa antum kuma maza libasun lahunna, tufafi ne ga mata. Kai tufa ne gare ta, ita tufa ne gare ka. Malamai suka ce wannan ayar ita kadai ta ƙunshi yadda ake zaɓen matar aure, ita kadai ta ƙunshi yadda ake zamantakewar aure. Ta ina ta gwada kuma ta ƙunshi muhimmancin aure? Ta ina ta gwada yadda aure yake da muhimmanci? Sai Allah ya ce matarka tufafi ne a gare ka. Wanda bai da tufafi ya yake yawo? Ya goro kaka gaba ba da ansa. Wanda bai da tufafi ya yake yawo? Tsirara. To mace ita ce tufafi ga namiji. Kenan goro da bai da mata ya yake yawo? A kenan ba ku gane karatun ba. Ai rayuwar goro, tsirecin goro a bayyane yake. Ku tambaye da ta kaka aka yi haka. Ai duk sun ɗauka ji Allah ya faɗi magana, ai akwai hikima a ciki. Ku kalli yadda goro yake rayuwa. Na'am, idan zai fita daga ɗakinsa, ta gaba yake fita ko ta baya? Ba ku an samu ba. Yana fita yana jawo ƙofar ɗaki ko? Har yanzu ku gane tsirara yake ba? Tambaya ta biyu, idan goro ya kwalliya, wa zai duba masa ce kwalliya ta yi ko ba ta yi ba? Shi yasa duk inda goro yake bai iya kwalliya ba, sai ga ya taje gashin kansa duk jikin kafaɗarsa saboda babu wanda zai kaɗe mashi. Ko kuma ya zo sa hula, maimakon nan hular ya saitin hancinsa, sai ya saitin kunne kamar hula da agaji. Sannan idan ya kwalliya, babu wanda zai ga kwalliyar. Shi yasa da goro ya gama kwalliya, abinda zai fara tunani ina zai je a gan shi, sai ya zagaya bakin kasuwa. Baka gane tsirara yake ba? Goro abinci kawai da zai ci sau uku a rana bai da tabbas a kan shi. Tana za ka ce kana da kuɗi za ka je restaurant ka ci abinci, akwai hajiya gwamma tana waina. To in Allah ya ga dama da damuna, sai a fara ruwan sama tun ƙarfe 12 na dare, ruwan ba zai ɗauke ba har ƙarfe 3 na rana. Nan ne za ka ga tsiyar goro, sai ƙarfe 12 ya yi irin hamman nan mai hawaye, ya ce za a yi tsiya a garin nan. In an ce lafiya, ya ce da ƙahon nan na mala'ika a sarafi ne na kusa zai je hura shi. Da duk ƙarfe 2 na rana bai karya ba. Kenan rayuwar goro rayuwa ce da take da ban tausayi. Shi yasa aka ce tsirara take. Yanzu ga ana mai haddace Alkur'ani mai girma izo 60, banda ana rama, ana rama matarsa huɗu. Ga wani ana rama nan, amma ana rama ne goro, bai da mata, amma ga Qur'ani izo 60. Sai suka tafiya da ɗan agaji, dan agajin yana da mata tare da matar shi. Sai suka je za a ba su masauki. Tsakaninku da Allah, ina za a aje ana rama? A zaure. Da shi da Qur'ani sai izo 60 su kwana a zaure. A ce to ana rama a ta tilawa har gari ya waye. Shi wanda yake da mata ba, sai a kai shi cikin gida a ba shi ɗaki. Me ya ba wannan ɗan agaji daraja da ta wuce ana rama duk da Qur'ani sai izo 60 a kai? Shi ne mata da yake da ita. Yanzu mai mata, ka je gidansa kana so ka gan shi, ya yi kama da ciyaman na local government a office, sai ka yi sallama ko ka tura yaro, ko in ya bushe iska daga can ya aiko ce ka faɗi sunanka. Bai yi kama da to amma goro ba za ka shiga har cikin ɗakin ka same shi akan kwance akan katifa sannan mara riga, ka sa kafa ka shure shi, ka ce kai na ta'ala yanzu ƙarfe 9 da dare za ka kwanta. Ka taba ganin an samu mai mata kan gadonsa an shure shi? A sai dai amarya ta masa kafa soyayya da ya kafa ta dan shako shi, ta hada masa da "I love". Na'am, goro tsirara yake ko ba tsirara yake ba? Ba dan za ga da goro tsirara yake ba, sai san da bai da lafiya an kwantar da shi asibiti. Wa zai jinyarsa? Uwarsa ce za ta bar gida ta je asibiti ta zauna? Ƙanwarsa ce za ta bar gidan miji ta je ta zauna wajensa asibiti? Abokansa da baba da zigi da jagaju su za su ba harkokin cikin gari su je su zauna wajensa asibiti? Sai ka ga ya zama abin tausayi.
Mai mata zai kwanta asibiti shekara guda, shekara 2, matarsa tana asibiti tana jinyar shi, ita ke masa wanka, ita ke bashi abinci a baki, ita ke gyara shi, tana lura da shi, kuma duk duniya babu wanda zai ji labari. Wanda ko uwarsa ce sai za ba da labari, amma matarsa ba za ta ba da ba. In tsohuwa ce ka kwana kana zawo tana maka wanka, bari masu gaisuwa su zo su ce ya jikin, ta ce to alhamdulillah, amma jiya ma bai bace ba, billahi lazi. Allah ka ba mu tufafi. Goro Allah ya baka mata. Goro Allah ya baka mata. Allah ya baka sadaki. Allah ya baka akwati mai taya. Allah ya baka abin da zaka riƙe ta. Allah ka tausaya wa goro. Allah ka ji tausayin goro. Allah ka dubi halin da goro ke ciki. Ya Allah, ga sanyi yana tinkarowa, ka san bala'in da goro ke shiga lokacin sanyi. Ya Allah ka tausaya mashi ka bashi mata. Ban ji kun ce amin ba. Ka ji wani goro a can, amin. Abu na biyu, ayar tana karantar da mu yadda ake zaɓen mata. Idan aka zo zaɓen mata, ya ake zaɓo ta? Sai Qur'ani ya ce matarka tufafi ce. Idan ka je kasuwa za ka sai tufafi, za ka yanki yadi. Ya muke gane ɗan ƙauye da ɗan birni a kasuwa wajen sayan tufafi? Idan ɗan ƙauye ya zo zai sai tufafi, me yake dubawa? Kala, ƙyalƙyalin da tufafi yake da shi. Ba ruwan shi da wanki uku dan yana ɗaukan guga, ba da shi ba ne. Shi ne ya ga ƙyalƙyali. Ɗan birni wayayye idan zai sai tufafi, me yake dubawa? Quality. To wannan shine wajen neman aure. Sakarai a wajen neman aure, kalar matar yake dubawa. Shi ne ya samu ta shiga mota, ya samu ta zuwa fati, sai ya auro ta, ta zama masa bala'i, ya rasa inda zai sa kanta. Wayayye wanda ya san me yake yi, yana duba nagarta da quality, daga wani gida ta fito, wace tarbiyya ta samu, wani tarbiyya ne a gidansu, wani ilimin addini ta samu, wani ilimin zamani ta samu, wace natsuwa take da ita, ya wajen karatun Qur'ani, ya wajen hijabi, ya wajen lullubi, ya wajen kamun kai, ya wajen girki, ya. Allah ka ba mu daman zaɓo mata masu quality ba masu kala ba. Sannan tana karantar da kai yaya ake zamantakewa da mata. Shi ne zamantakewar ka da tufafi. Ku saurara, bari tambaye ku da Allah. Idan rigar ka ta yi datti, akwai daɗin sawa? Za ka ji daɗin rigar? To rigar an wanke an goge, amma kai ɗin ka yi dukun dukun, ka yi dawan dawan, baka yi wanka ba, sai ka sa rigar, rigar za ta ji daɗin ka? Kenan wannan ya nuna tunda matarka tufafi ne a gare ka, ita ma tufafi ne kai a gare ta. Kenan ana buƙatar kullum a same ka tsab tsab kwas kwas, ita ma tsab tsab kwas kwas tas tas. Maza kuna da matsala. Wai namiji yana son mace ta yi wanka, ta shafa turare, ta sa hoda, ta sa gazar, ga jambaki, ga jagira, ga barbada kumatu, ga dangwale goshi, ga hawayen masoyi, ta fito ɗauɗau. Shi kuma ya dawo daga gona ko daga gareji ko daga kasuwa, ya yi dukun dukun, ya yi dawan dawan, wai shi ba zai yi wanka ba, haka zai kwanta. Amma ita ta sha wanka, ta sha turare, ta zo ta rungume shi. Da Allah ya mata adalci? Rabansa da ya yi makilin ko ashuwaki yau sati 3, amma ita da haƙoranta tas tas, ta gyara, yana ƙanshi, wai haka zai mata kiss. Yana zunguro baki, tana jin wani wari da hamami na tinkarata, tana wani haka haka, yana billahi mai sai na yi. Akwai matsala ko ba matsala? Wa ya gaya maka ita ce kada yake so kai kwalliya ban da kai? Qur'ani ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Yadda kake so ta ba kwalliya, kai ma ka mata kwalliya. Abdullahi dan Abbas yana cewa ina so in yi wa mata ta kwalliya kamar yadda nake so ta mun kwalliya. Ka sha wanka, ka sha turare, ka sha jamfar ka mai kyau, ka karya hular ka zanna bukar. Ta ce mai gida ina za a je? Ka ce babu inda za a je, wannan kwalliyar taki ce. Ita ba ta sheƙa ado, a zo a zauna a hira, a fara sai abin da mita ta nuna. Wannan shine zamantakewa ta soyayya. Amma baka wanka, baka wanki, dukun dukun, wani ya bar kafarsa duk kaushi, duk faso, yana yaga mata zanin gado. Akwai wanda diddigen kafarsa da wani matsakaicin gadon gado zai zo da gudu zai samu fakar siyasa wuri. Amma Haka yake zaune da mace. Akwai matar da aka kai ta asibiti, sai kaga kafa ta nan guri inda aka farka sai da aka dinki. Wai ina da ta samu wannan raunin? Wai mai gidan da wajen juyawa kan gado, diddigen kafarsa ya karci kafarta, sai da aka je asibiti aka dinki. Yanzu wannan mai gidan da ya faru fa, Dr. Farfesa Mansur Sokoto, an taɓa kawo masa wata wasiƙa daga wata mata, tana tambaya, tana ba da labarin yadda mijinta yake. Mijin nan sai wata guda bai wanka ba. Ta ce a shekara ita ba ta san ranar da ya buros ko abin nan ba. Ƙazami, bai da alaƙa kowace iri da turare. Idan ya hau kan gado ya tunkaro ta, kamar mutuwa ta tunkare ta take ji. Ba cewa ka na tsaya ba, cewa ka yi ta wa'azi. Ranar sai da ya kamar zai fashe da kuka. Kai ka zama ɗan kwalliya a cikin gida, ka zama ɗan gaye a cikin gida, shi yake ƙara soyayya. Akwai wani dattijo, ɗansa ya aure, sai kira ɗan yana masa nasiha, sai ce ka lizimci turare, kar ka yadda ka nisa da turare, duk sanda zaka zo kusa da matar ka shafa turare. Dattijo ya ce baba saboda mai? Sai dattijo ya ce fa innal mar'ata idza shammat diba zakaratun nikah. Mace sha'awar ta bata tashi ta sha'awar kwanciyar aure sai ta ji ƙanshin turare. Ba abin da yake a rozin ɗin matarka ta yi sha'awar rungume ka, ta yi sha'awar sinsinar jikinka, ta yi sha'awar kwanciyar aure da kai, sai me? Sai turare. Saboda kada ka yadda kai wasa da turare. Ita ba ka siya mata turare. Akwai wanda rabon da ya siya wa matarsa sabulun wanka ya manta, balle ya kawo mata turare, balle ya kawo turaren wuta. Turaren ma kala kala ne. Ka siya mata turaren wuta wanda in aka turara ɗakin, bangon ɗakin ba sai ya yi ƙanshi, rigar da aka sagale a ɗakin sai ta yi ƙanshi. Ka siya mata royal on wanda a hamata ake sakawa, hamata sai ta bada wani samfurin ƙanshi daban. Akwai wanda a jiki ake fesawa, body spray. Idan ta fesa jikinta da shi, ta ɗan yi zuwa, zubar ta cakudu da wannan turare, idan ka mazo kusa, kai, I am very sorry, I am very sorry. Kai kawai kana na kasan, look, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. Ana ramma, akwai ayat da ka sake karanta mana, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Wace ce mata ta gari?
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Dakata larama, dakata larama. Kai ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya ce ar-rijalu, mazaje, qawwamuna 'ala nisa'i, sune masu tsayuwa akan lamarin mata a gida. Allah ya ce kai namiji, kai ne shugaba, kai ne zaka ɗauki nauyin gida, kai ne zaka tsaya da lamuran gida. Ke dole ki yadda namiji shine shugaba. Kin haddace Qur'ani, haddasa izo 3 daga quluhiya zuwa minal jinnati wan nasi. Ke ga tilawa izo 60, shine shugabanki. Kina da PhD, yana da diploma, shine shugabanki. Ke ce yan mai martaba sarki, shi kuma dan talakawa, amma an muku aure, wane ne shugaba? Shine shugaba. Babanki multimillionaire ya fito daga gidan talakawa, wane ne shugaba? Shine shugaba. Kin fi shi tsawo, an yi rashin sa wani ɗan gajere da ɗan da gurgure, za ki iya shan ruwa a kansa, amma dai wane ne shugaba? Shine shugaba. Kin fi shi kyau, wane ne shugaba? Shine shugaba. In dai an ce mijinki ne, dole ke da shine shugabanki. Ana nan ma karkaranta musu ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا وبما أنفقوا من أموالهم.
Yawa. Wai me yasa Allah ya ce namiji shine shugaba a cikin gida? Sai Allah ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, saboda fifiko da Allah ya sa sashin su akan sashi.
Allah ya fifita namiji akan mace. Na farko dai shine babanta, kashi ɗaya ka fito a jikinsa aka halice ta. Za ta mai biyayya ko ba za ta yi masa biyayya ba? Dole ta mashi biyayya. Na biyu, ya fi ta kaifin hankali, shi yasa a wajen shaida aka ce mace biyu ta tsaya mai madadin namiji ɗaya. Shi ya kamata ko ba shi ya kamata ba? Na uku, ya fi ta jarumtaka da ƙarfin tuwo. Ana iya samun matar da ke da ƙarfin tuwo, duk an ba mai iya kada ta a kokuwa. Ni dai Allah ya sani ba zan aure ta ba. Allah rama kai ba. Naturally namiji ya fi mace. Ita mace an fi son ta zama raguwa, matsoraciya, mai saurin kuka. To kai sa'an mata kenan. Wai ce wanda keke so ke kura. Na tuna yana abu da ya taɓa faruwa a gidana. Muna darasi da ɗalibai a waje kawai a Gombe, sai na ji ana ihu a cikin gida. Ana ihu, matar gidan na ɗauka gobara ta kama, na danna cikin gida da gudu. Na je tsakar gida ban ganta ba, ban ga hayaki ba, sai na ji ihu daga cikin ɗaki ne, sai na wuce ɗaki. Ina shiga ɗaki sai na same ta akan gado. Kun san me take akan gadon? Tana ihu, tana tsalle akan gadon. Na ce lafiya, lafiya? Sai nake nuna man jikin bango, ka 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 kadangare. Wai duk wannan balahira wai kadangare ne shigo ɗakin ta. Yanzu wanda aka ce ta shugabance da amma adalci. Allah ya ce wai ma anfaqu min amwalihim. Sannan namiji shi ke kashe dukiya wajen neman aure, shi ke kashe dukiya lokacin aure, shi ke ɗaukar nauyin gida bayan an yi aure. Kenan wa ya kamata ya zama shugaba? Shi ne ya kamata ya zama shugaba. An gane wannan kalma ta ƙarshe? An ce mu lokaci yayi. A saurara, a saurara, a saurara. Ana nan ba ayar da karanta ba suratul Baqara, amma ba ni ƙarshen ayar. Walahunna mislu allazi alaihinna bil ma'ruf.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف.
Walirrijali.
وللرجال عليهن درجة. والله عزيز حكيم.
Yadda maza ke da haƙoƙi akan mata, mata su ma suna da haƙoƙi akan wa? Akan maza. Amarya, saurara ki ji. Maza ba sa son mace mai yawon tsiya. Kullum zai shiga cikin gida ya karo da ita, kuma za ta fita. Lafiya? Tana ba nuri ban gani. Haruna sai aka ce ba lafiya, duba da makullin yana kan taga, ka ji matsiyaciya. Maza ba sa son mace da take hulɗa da maza. Wayar ki kullum yau kina hira da wannan saurayi, duk wani tsohon saurayin ki kamin ki aure, wai har yanzu lambar wayar sana hannunki, wai kuna communicating, wai har chatting ake. Wata kazamar ta kadarar bidiyo call take yi da samarinta. Idan ta yi kwalliya sai ta kira saurayinta, ta ce bari ka yi kwalliyar da yau ne maka, da mijinta ba a cikin gida, wai amma tana gaya wa saurayinsa shi ta yi kwalliya. In za ta shiga wanka sai ta gaya masa, in za ta ci abinci sai ta ɗauka kilu ta tura mashi kilu. Wannan matar da wuya auren ta ya dore, kuma sai ta tafi wuta a lahira. In ka ga motar ta kwaso yan wuta za ta kai su wuta, baka hange ta ba, kar kai saurin cewa ba ta nan, ka jira matsiya ce ya hayaki sauran Allah da zaka hango ta. Mace, maza ba sa son matar da wayar ta tafi mijin daraja. Suna kwance kan gado, mijin yana mata magana, ita kuma da waya a hannunta tana kilu kilu kilu, can sai ta fashe da dariya. Ya ce lafiya? Ta ce bai shafe ka ba. Za a zauna lafiya? Ba za a zauna lafiya ba. Maza ba sa son matar da idan tana magana da wani ta kashe murya da ladabi da girmamawa. Mai dan kunne take magana da shi, kaji ta lafiya murya, ayya Muhammadu kamar nagi mana, ayya ayya ayya. Amma in tana magana da mijinta tana daka masa tsawa har azara da motsi a cikin daki. Wannan yan wuta ce, yan wuta ce wannan. Maza ba sa son matar da ke ɗibin sirrinsu suna watsawa a cikin gari. Akwai wacce ko kwanciyar aure ta yi da mijinta sai ta bugawa ƙawayenta waya, ƙawayenta 'yan mata. Kun san me ya faru jiya dare kuwa? Billahi lazi na ɗauka kashe ni zai wannan mutumin da jaraba yake. Wa akwai wacce tana faɗa wa ƙawayenta, kuna ganin shi kamar Ustaz Ustaz, jaraba wajensa wallahi ko jariri bai fi shi son tsotso ba, tsotson bala'i. Wa ya gaya miki sirrin ɗakin kike ɗauka ki zai ki gaya wani? Haramun ne, ya saba da sunna ta Annabi Muhammad. Maza ba sa son mata da duk abin da ya faru a cikin gida sai ta buga uwarta waya. Miji ya dan bata haushi ta buga, hajiya billahi lazi cikin musifa nake, ni wannan aure kamin mai aure ni billahi lazi ya canza. Ke yanzu baki san duk magana da kika gaya masa uwarki ba, uwarki na ƙaunar ki, bakin ciki za ta ji, ta kasa bacci, ta tsani mijin naki, ta ji ba ta ƙaunar shi.
Ke kuma da yake yarinya ce karama, kamin an jima kin huce, ya so miki shawarma, ya kawo miki dan donut, ya dan kawo miki, kin dan samu wata pizza da wani masha Allahu da dan sandwich, kina diba kina sharba kina dariya, kana billahi lazi da ka bata min rai, to ya na iya, Allah ya jarabe ni da kaunarka. Uwarki kuma tana can ta kasa bacci, tana ganin ana cutar da yarta. Ba dan zaki samu matsala ba, sai ran da kika yaji, uwar dama ta dana tarko, ta zuga uban a riƙe ki, kina son komawa ɗakin mijinki, a ce ba za ki koma ba. Kaga yarinya ta shiga ban ɗaki tana buga mijin ruwa, dan Allah ka haƙuri ka zo ka ƙara roƙon inda na zo na roƙe su sun yi, ka ni zan haƙura, in ka haƙura billahi zai zan mutu. Alhali ita ce gradually ta poison din zukatan iyayenta da kin mijin har suka tsane shi gaba ɗaya. Ba don tuwo kaɗai aka yi ciki ba, don rufin asiri. Duk abin da ya faru tsakaninki da mijinki, da daɗi da barar daɗi, ki aje a cikin zuciyarki, ba abin buga uwarki matsalolinki ki riƙa gaya musu ba ne. Irin wannan mata matsala ce zamanta a cikin gida. Maza ba sa son mace mai renuwa. Duk ɗan abin da mijinki ya kawo, ki girmama, ki mutunta. Mai gida ya zo da rawar jiki, ya so miki yan tura mai atamfa guda biyu, yana "Hadiza, zo ki ga abin da na siyo miki." Ana zuwa ana budewa, kin haɗa fuska, kin sha mur. Yanzu saboda wannan ne har kake wani rawar jiki? Na ɗauka wasu atamfofin arziki ne, ashe ma Cote d'Ivoire ce, ne na ɗauka ma Super ce ko Holland ko Gucci ko KHKG ko. Kin kashe kanki, kin kashe iyalanki. Maza ba sa son mata da ke comparing din mijinta da wani. Mijinsu Hadiza ba ga ta tufafin da ya saya musu ba, irin cefanen da yake, ki kalli yatsun hannunki ba, tsawon su ba daidai ba ne, wani ya fi wani tsawo. Haka Allah ya yi duniya, kowa da gwargwadon wadatarsa da gwargwadon halinki. Dan abin da ya kawo, karɓa, riƙe, tattala, yi masa addu'a, sa masa albarka, masa albarka. A lokacin da miji zai yi kai, maza ba sa son matar da take sa 'ya'ya su rena mai gida, saboda irin baƙaƙen maganganu take masa a gaban yara. Shi yana ta haƙuri har yaran ma su zama ba sa ganin darajarsa, saboda ta ɓata 'ya'yan, ta gurɓata su. Ana so ki dasa wa 'ya'yanki su san darajar miji, su san darajar mai gida, su san kimarsa, yadda za su yi alfahari da babansu in sun fita waje. Amma maza ba sa son mace mai kunkuni, a yi abu wata 3 ta gagara mantawa, matsiyasiya ta ta kunkuni a cikin ɗaki. Ita ba ta fito ta yi bayanin matsalar ba, ita ba ta tsaya an tattauna ba, ita ba san me ake ba, amma ta haɗa fuska ta sha mur, ana mata magana. Maza ba sa son irin wannan matar, sukan tsane ta, sukan ji ba sa ƙaunarta, sukan ji ta fita kansu. Maza ba sa son matar da ke rena miji, ya yi magana ta harare shi, ya yi magana ta masa tsaki, ya yi magana ta masa kallon hadari kaza da wani idanunta kamar na zakara, a yi wani hurhur da shi. Ki riƙe mijinki da kyau, sai Allah madaukin sarki ya sa miki albarka. Mana ango, sauran malama suna nan za su iso kanka, za ka ji irin matan da irin mazan da su ko mata ba sa so. Ɗa na farko, Allah ya sa haifo mana Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina sai. Ɗa na biyu, Allah ya sa haifo mana limamin Tudun Guda Afirka Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ɗa na uku, Allah ya sa haifo mana shahidi Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano. Ɗa na biyar, ga alaran magangaren Ahmad Suleiman, sai a gangaro mana da shi. Daga nan in ta ga dama ta ƙara, in ta ga dama ta bari haka, we don't have any problem. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu akbar. Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, Allah ya